Ana cewa noma tushen arziki. Kamar da kuke kallon mu a halin yanzu, wani matashi ne kuma ɗan jami'a, ko kuma zan ce graduate, amma duk da haka nan ya cire girman kai, ya rungumi noma a matsayin sana'a. Kamar da kuke kallon shi, gashi Allah ya kaddara ya sa shinkafa ta yi kyau, kuma yanzu yana cire ta. Don haka muna kira ga matasa da su yi koyi da irin wayannan jajirtattun wayannan matasa, ba don komai don su amfana. Kamar da kuke kallon mu a halin yanzu, gashi nan dai yana gabatar da cire wannan masara, shinkafa, kuma gashi Allah ya albarkace shi. Don haka muna kira ga matasa, don haka kowa ya rungumi noma. Allah ba mu. Muna kira ga matasanmu magidanta ne da dukkan wani, yana da kyau a ce ya rungumi noma a matsayin sana'a, saboda ko ba komai zai hana kwaraka, zai ana aune da sauransu. Yanzu ku duba ku ga wannan matashi, kilan bai wuce mata guda ba, ɗaya ɗa guda ko ɗaya guda, amma gashi ya kasance ya yi wannan abin da ya noma. To zan mu ce ma ya koma agric as a business. Kamar da kuke kallon mu a halin yanzu, haka muna kira ga matasan mu a jihar Zamfara, tun da Zamfara State farming is our pride, da kuma matasan mu na Najeriya gaba ɗaya da su rungumi noma a matsayin sana'a. Ubangiji Allah shi ba mu nuna muna wacce baɗin baɗaɗa, kuma ya sa wannan kira zai kai inda aka nema. Wannan gidan TV insha Allah zai ci gaba da kawo muku harkar noma ne da dai sauran dukkan wasu abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba ga al'umma. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya taimaki matasanmu, kuma ya ba kowa alkhairin da a cikin wannan noma. Muna godiya, ku ci kasancewa tare da mu. Bahasan taku ce, tamu ce. Muna godiya.